Na sha gaya muku tarihin kafuwar daular Abdulaziz, daular da yanzu aka fi saninta da Saudiya. Uban su Fahad, uban wannan sarkin Makka na yanzu. Ba sarki ba ne asalin shi Abdulaziz, malami ne mai wa'azi. Malami ne mai wa'azi. A lokacin talauci da tsananin rayuwa ya yi yawa a ƙasar Makka da Madina, mutane sun watse. Saboda kamar yadda Annabi Ibrahim ya faɗi, alaihi salatu wassalam, wadin ghairi dhi zar'in, ba komai, ƙasa ta bushe, ba abinci, ba komai. Don haka wani lokacin alhazai za su tafi aikin hajji daga wuri irin wannan, sai mutum ya tsaya a Sudan ya shekara da shekaru yana noma, don me? Don ya shiga Makka da abinci, don ba abinci a can, ba ruwa, ba komai. Don haka ƙasa ta watse, jama'a sun watse. To tunda jama'a sun watse, kaga malamai babu, sai jahilci ya hau jama'a. Wannan labarin limamin masallacin Quba, a Sheikh Muhammad Zarban Al-Ghamidi, malaminmu ne, shi ya bamu wannan labarin yau kusan shekara 20 da ta gabata. Shi kuma ya ce mahaifin shi ne ya zaunar da shi ya bashi wannan labarin. Mahaifin shi kuma yana ɗaya daga cikin hashiya ta Sarki Abdulaziz, yana ɗaya daga cikin waɗanda ke biye suna yawon wa'azi, malamai ne ke yawon wa'azi. Sai aka waye gari yanzu babban abin da ake ƙoƙari shine mutane su dawo suna sallah a yankunan Makka da Madina. Sallah tuni an watsar, sai a shiga ƙauye, sai a je a samu jama'a gari. Kun yi sallah a zahar? Sai su ce ta ni can, ai garin nan muna jin ko liman yanzu ya yi wata 8 bai yi sallah ba. Eh, liman ma? To kaga jama'a gari kan ai ba maganar sallah. Shine Sarki Abdulaziz sai ya ga wani dattijo haka, sai ya kira shi ya ce, zo nan kai, rukunan musulunci guda nawa ne? Sai ya ce 10. Sai ya ce wa almajiran shi, ku mishi bulala 10. A kwantar da dattijo, ana mishi, ana cikin bulala sai wani mai sigina, yana nuna mai 5 haka, 5. Sai ya ce a saurara, a saurara, yana da jawabi. Sai ya ce 15. Sai ya ce ku ƙara mai 5. Shi wancan da ya mai sigina yana son ya ce mai 5 ne, wato ya rage 5, shi kuma sai ƙara 5. To wannan ya sa Sarki Abdulaziz sai ya tara 'ya'yan shi, sai ta karantar da su, sai aka yi ta yawo, ya ta baza su, su ne malamai a ko'ina, ko'ina su ne malamai. Abin da ya ce a karantar, tauhidi da sallah, tauhidi da sallah kawai shi za a fi bayawa muhimmanci. Wannan shi ne sirrin da ya sa yanzu ka ga Saudi Arabia kaf ɗinta, duk inda ka ji dagaci ko hakimi ko mai anguwa ko waye, to jinin Abdulaziz ne, saboda 'ya'yan shi ne. Domin a lokacin ya ce in ba 'ya'yan shi ba, ba waɗanda zai tirsasa wannan aikin, don za a je a aje ka a ƙauye ne, ba abinci ba ruwa, kuma ce ka karantar da mutanen ƙauyen, kuma suna neman rayuwarka. In ka aje ɗan wani sai a ce ya je ya kai mana ɗa yana shan wahala, amma ɗan shi ne. To don haka da daula ta samu yanzu kuma sai ya zama ko ina sai ka je 'ya'yan shi ne. Shine waɗanda ba su san wannan tarihin ba da waɗanda suka sani suke danna gaskiya, sai su ce ya za a ce ƙasa gaba ɗaya 'ya'yan gida ɗaya ne suke mulkinta? A'a, su suka sha wahalar ta can. Bai yiwuwa sai da suka gama shan wahala ta gyaru sannan kuma sai a zo a ce to a raba. Kai za ka yarda da haka? Ko kun fahimta jama'a? Saboda haka jama'a kun ji, idan kuka dubi jama'ar mu yanzu a Najeriya, jama'a, in na ce a Najeriya.